Ƙasan Iran ta yi summon ɗin duk wani ambassador na ƙasashen Tarayyar Turai gaba ɗayansu, ta yi summon ɗinsu a ɗaki ɗaya, sai ta sa musu bidiyon masu zanga-zanga wanda suke riƙe da bindiga, wanda ƙasan Isra'ila take ɗaukan ɗawainiyansu da makamai da kuma yadda suke yin waya da inda za su kai hari da kuma yadda za su ɗauki hari ɗin. Ta sa su a cikin ɗaki ɗaya, ta sa musu wannan bidiyon, suka kalli cewa wannan zanga-zangan da aka shirya, mutane wanda ba su wuce kashi 5 ba na ƙasan Iran, wanda ƙasan Isra'ila da Amerika suka shirya wannan zanga-zangan, wanda kuma zanga-zanga ne wanda na kifar da gwamnatin Islamic Republic Guard of Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka shirya ta daga ƙasan Isra'ila ta hannun Reza Pahlavi, that is ɗan tsohon shugaban ƙasan Iran, wato Pahlavi dynasty, wanda suka shirya da Pahlavi da Benjamin Netanyahu da Donald Trump. Suka gani da kansu, suka gaskanta cewa wannan zanga-zanga an shirya ta ne daga Isra'ila aka shirya wannan zanga-zanga, wato Mossad agents ne suka shirya wannan zanga-zanga. Bayan kuma sojojin ƙasan Iran sun bi wayannan mutanen, sun kama su gaba ɗaya, sun kai 100, suka kama su, suka zo suna musu interview akan cewa sauran suka ce an yi musu wayo, an ci amanansu, an gaya musu su yi zanga-zanga, sai suka gano ashe zanga-zangan ƙasan Isra'ila ne ta shirya wannan zanga-zanga. Daga ƙasan Isra'ila Mossad agents suke kiransu su je su ringa ƙonakin manya-manyan muhimman wurare na gwamnatin ƙasan Iran da kuma su ringa kashe jami'an tsaro saboda su fi ƙarfin jami'an tsaro su yi juyin mulki a ƙasan. Amma abun ya ci tura, abun bai yiwu ba. Kowa yanzu ya gani. Wannan ya tabbatar muku da cewa maganar da Donald Trump ya faɗin cewa ƙasan Iran ta roƙe shi saboda a yi sulhu akan kashe masu zanga-zangan da yake kar a yi kai hari. Wannan maganan ƙarya ne, bata tushe, ba gaskiya. Ƙasan Iran ba ta yi wannan ba. Ƙasan Iran ba ta yi wannan ba, ba gaskiyar lamarin, ƙasan Iran kwata-kwata ba ta yi wannan ba. Shi ne ya shirya wannan maganar shi. Su ƙasan Iran ba su ma nemi sulhu da ƙasan Amerika ba. In fact, abin da shi Ali Larijani ya faɗi, National Security Advisor na ƙasan Iran, ya ce ba sa ɗaukan Donald Trump da muhimmanci, ba sa ɗaukan shi serious, suna ɗaukan maganar shi maganan wasa ne saboda ba gaskiya a cikin maganar shi. Don haka su ba su nemi sulhu ba, ba su ce za su yi sulhu ba, kuma in ya kai musu hari shi ma zai ɗanɗana kuɗan shi, saboda suka ce sai sun lalata duk wani naval base da kuma military base nasu na Middle East gaba ɗaya, sai sun lalata shi. Kuma ƙasar Isra'ila za su harba ICBM, wato Intercontinental Ballistic Missile, missile mai dogon zango mai hatsari, za su harba shi guda 2,000 a lokaci ɗaya, sai sun shafe ƙasan Isra'ila a doron ƙasa idan Amerika ta yi kuskura ta kai musu hari akan cewa wai 'yan zanga-zanga suna zanga-zangar lumana. Suka ce ba zanga-zangar lumana ba ne, zanga-zanga ne wanda aka ɗauki ɗawainiyansu daga ƙasan Isra'ila saboda su rusa gwamnatin ƙasan Iran, su rusa gwamnatin Islamic Republic Guard Corps na ƙasan Iran, su rusa gwamnatin Ayatollah, su kawo gwamnatin secular government, wato gwamnatin da za su ringa mubaya'a wa Amerika, Isra'ila da Turawa, wato gwamnatin Pahlavi dynasty, Reza Pahlavi. Kuma suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan gwamnatin ba zai kifu ba. Sun bi duk yadda za a yi, sun bi ta propaganda, bai yiwu ba. Sun zo sun yi amfani da ƙasan su mata na ƙasan Iran, wai suna ƙona hijabinsu, wanda su yawancinsu ma ba musulmai ba ne, suna ƙona hijabi, suna ƙona masallatai, bai yiwu ba, duk bai yi nasara ba. Duk wani hanya sun yaƙi ƙasan Iran, ba su yi nasara ba. Iran ta yi nasara a ƙasar Isra'ila, ta ma rushe duk wani military base na America da ke Middle East, sannan kuma ta yi kace-kace da ƙasar Isra'ila. So yanzu da nake karantawa nake samun labarin cewa duk wani asibiti a ƙasar Isra'ila sun ce a mai da shi emergency, saboda ana tunanin suna tsoron cewa za a fara gwabza faɗa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, inda su ma'aikatan asibiti suka ce a mai da shi emergency saboda ba su ringa ɗaukan marasa lafiya da yawa ba, saboda only emergency za su ringa karɓar shi, saboda suna tunanin cewa faɗa zai iya Zai iya rikicewa ko kuma zai iya faruwa tsakanin ƙasan Iran da Isra'ila a kowane lokaci daga yanzu, suka ce zai iya faruwa. Na gaya muku cewa ƙasan Isra'ila, ƙasan Iran, target ɗin ƙasan Isra'ila daman sun sa wa Gaza, sun rusa Gaza. Bayan sun gama da Gaza, sun je Lebanon, sun rusa Lebanon. Bayan sun gama da Lebanon, sun je Syria, sun rusa Syria. Iraq kan sun gama da ita. Jordan sun gama da Jordan. Ina ne ya rage? Babu wani ƙasashen wayannan musulmai da ya rage. Saboda me? Su target ɗinsu, target ɗin wayannan mutane shine su ga cewa babu wani ƙasan musulmi ko kuma wani ƙasa mai ƙarfi wanda zai ja musu cikas duk lokacin da suka zo suna cin zarafin sauran ƙasashe, wanda zai ja musu cikas. Yanzu kun ga ƙasashen da ya rage nan, Yemen yanzu suna fama da internal problems, wato faɗa na cikin gida, tunda ƙasan United Arab Emirates, Isra'ila tana amfani da shi, sun kafa wayansu separatists wanda suke yaƙan gwamnatin ƙasar Syria. So a yanzu, kamar yadda nake gaya muku yanzu, ƙasashen da suka rage wa Isra'ila shine Iran. Iran sun gagari ƙasar Isra'ila. Iran ne kaɗai yanzu. Ai Iran ta nuna musu ƙarfin ilimin fasaha da take da shi. Ai Iran ta yi shut down ɗin internet service a ƙasan Iran. Sannan kuma shi mai Twitter, shugaban Twitter, ya ƙara kawo Starlink, sun ƙara shut down na Starlink. Wato ƙasan Iran ba su ne ƙasan musulmai na farko wanda suna iya ƙera komai, suna iya yin komai. Suna ƙera mota, mashin, suna ƙera jirgi, everything. Jirgi ma sun ƙera shi, ba abin da ba sa ƙerawa. Ƙasan Iran Allah ya ba su wannan fasaha. Farisawa ne, suna da ilimin fasaha sosai wanda za su iya yin komai. Komai su suke controlling ɗin kansu, ba a iya controlling ɗinsu, sun fi ƙarfin komai. Shi ma Donald Trump a yau ya sa tariff, 25% tariff, duk wani ƙasan da yake kasuwanci da ƙasar Iran an sa mishi haraji na 25% na haraji akan in ya siya kaya daga ƙasan Iran, to za a sa mishi wannan harajin 25% saboda suna so su ruguza ƙasan Iran. Wallahi Iran ba zai ruguju ba saboda Iran ya fi ƙarfinsu. Kuma Iran, ina tabbatar muku cewa ƙasan Iran sun mallaki makamashin nukiliya ɗin nan da ake magana nukiliya. Sun ƙi fitowa officially ne su bayyana wa duniyan cewa sun mallaki makamashin nukiliya, amma ƙasan Iran suna da makamashin nukiliya, sun ƙera makamashin nukiliya. Yanzu haka suna da atomic bomb, suna da nuclear weapons, amma ba su fito fili sun bayyana ba ne, suna jiran lokaci ne kawai. Amma ƙasan Iran already suna da facilities da ya kai 400 kilograms wanda zai iya ƙera makamashin nukiliya. Suna da shi ai. Kana so ka ce min ba su ƙera ba ne? Sun ƙera, kawai suna jiran lokaci ne kawai wanda za su yi amfani da wannan lokacin su bayyana wa duniya cewa yanzu fa suna da makamashin nukiliya. Amma ƙasan Iran ta mallaki makamashin nukiliya, kawai tana jiran lokaci ne, ina gaya muku. Kuma wallahi ƙasan Iran yanzu haka ƙasa ne wanda yanzu a duniya tana cikin inda yanzu ƙasan Iran ba ta fama da takunkumin da Tarayyar Turai ta sa mata da kuma irin harin nan da ƙasan Isra'ila take ƙoƙarin mai da ita baya. Da yanzu ƙasan Iran a shekara 5 zuwa 8, da yanzu a duniya wallahi ba ko Rasha ba za ta nuna musu makamai ba. A shekara 2 kawai ƙasan Iran ta saida wa makamai wa Rasha, makamai ya kai 30 billion, makamai kuɗi ya kai 30 billion. Ƙasan Iran da ke ganin ta nan, wannan intercontinental ballistic missile da take ƙerawa, Tarayyar Turai ba su iya ƙera wannan, ba sa iya ƙera wannan intercontinental ballistic missiles ɗin nan. Iran ne da China da kuma North Korea suka fi kowa ƙera wannan makamashin missiles ɗin nan, su suka fi ƙerawa. Kuma Iran ta fi kowane ƙasa yanzu ƙerawa, saboda Iran tana ƙoƙarin ta ƙera ma 10,000 ne ma yanzu suke so ta ƙera shi. So tana saida wa ƙasashen Rasha ne. Rasha ma har yanzu bata fara amfani da makamin ƙasanta ba, tana siyan na Iran ne take amfani da shi a Ukraine, amma bata ƙera makamashin nata ba. You understand? Tana amfani da Iran ne take ta saida mata kawai, saboda Iran ta nan suke samun hanyar kasuwanci, kuɗin shiga da suke samu da suke ta ƙera makami. Allah sa mu dace. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba. Idan kana neman cikakken bayani da ya shafi labarin duniya, insha Allah za mu kawo muku shi. Allah sa mu dace.